والعجم نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah a daidan wannan lokaci mai albarka, a bisa ga ni'ima irin ta addinin Musulunci, a bisa ga ni'ima irin ta biyayya da soyayya ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, a daidan wannan lokaci mai albarka, ‘yan uwa, maudu'un da za mu tattauna a kai a gurguje shine wato abin da ya shafi wahada. Wahada wani abu ne mai wuya a tsakanin musulmai, amma kuma alkhairi ne idan aka yi shi. Babu musulmi wanda baya son haɗin kai, sai dai in ya zama bara gurbi. Duk musulmai suna son haɗin kai, sai dai in mutum ya zama bara gurbi shine ba zai so haɗin kai ba. Haɗin kai wani abu ne wanda ya kasance Allah ya yi umarni da a yi shi a ƙarƙashin wannan ayan da Allah ta'ala yake cewa: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku haɗu gaba ɗaya akan igiyar Allah, kada ku rarraba, kada ku rarraba kawukanku. Menene igiyar Allah? Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud da ya zo fassarar wannan ayan sai ce hablullahi, abin da ake nufi da hablullahi a nan shine kalmar la ilaha illallah. Domin la ilaha illallah idan ta haɗa ka da mutum, ‘yan uwantaka ta haɗa ku. Ka ce la ilaha illallah, na ce la ilaha illallah, kuma ka ce baka yadda da musulunci na ba, anya ka bi umarnin da manzon Allah ya baka? Baka bi ba. Ka ce la ilaha illallah, na ce la ilaha illallah, kana sallah lokaci biyar, ina sallah lokaci biyar, kana sallar juma'a, ina sallar juma'a, sannan kana zuwa kai aikin hajji da umra, ni ma ina zuwa ne aikin hajji da umra in Allah ya ban dama. Baka yadda da cewa ni musulmi ne ba har yanzu. Anya ka bi umarnin manzon Allah kuwa? A cikin musulmai akwai musulman da su already dama kamar su suke wa musuluncin hukunci, ba musuluncin ba ne yake musu hukunci, haka suka ɗaukansu. In ku ka yadda da cewa manzon Allah ya riga ya hada ‘yan uwantakan musulmai kafin ya yi wafati, ya ce al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kada ya zalunce shi da gangan, wala yakzibuhu, kada ya yi masa ƙarya don ya cutar da shi da gangan. In ko musulmi, manzon Allah daga ƙarshe ma a dogon hadisin da ya karanta ya ce: "Bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu muslim, kullu muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu." Musulmi da musulmi a tsakaninsu, duk wani musulmi ya ji maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ƙarshen wulaƙanci shine a ce ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi. Kai ɗin ne ka zama wulaƙantacce, ba wulaƙancin da kai wa ɗan uwan naka ba. Ya ishe ka dai, wannan shine ƙarshen wulaƙanci, ka wulaƙanta kanka a ce ka wulaƙanta musulmi ɗan uwanka. Duk wani musulmi, manzon Allah ya ce an haramta masa zub da jinin musulmi ɗan uwansa, haramun damuhu wa maluhu. Cin kuɗi musulmi ɗan uwanka haka, dukiyarsa ka ci ta hanyar da bai dace ba, An haramta maka domin ɗan uwanka ne, kar ka ci dukiyarsa ta hanyar da bai dace ba. Haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, haka mutuncinsa, zaka kare mutuncin musulmi ɗan uwanka, kar ka ci mutuncinsa. Dan me yasa aka kawo wannan shurut ɗin? Saboda idan kai kayi wa kanka ne. Man amila salihan falinafsihi, duk wanda ya aikata kyakkyawan abu dan kansa. Wa man asa fa alaiha, wanda ya muzanta dan kansa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, nauyin wani bai hawa kan wani. Abinda ka aikata shine za a baka shi a cikin littafin ka da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha fawajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Zaka tarar a cikin littafin ka aikinka mai kyau da mara kyau. A matsayinka na musulmi dole ne kana da littafi biyu, wanda wannan littattafai guda biyu, ɗaya yana ɗauke da aikinka na sharri, ɗaya yana ɗauke da aikinka na alkhairi. Kuma ba za ka bar duniya ba duk sai an nuna maka, kar domin kiyama ka ce an maka magudi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yakhruju min ad-dunya, dan adam ba zai bar duniyan nan ba hatta yara husna amalihi wa su'a amalihi. Ba zai bar duniya ba har sai an nuna masa kyawawan ayyukansa da munanan ayyukansa. Wa innamal a'mal bi khawatimiha, abin lura kuma da me ka bar duniya, da me ka cika. Faman ya'mal miskala dharratin khairan yara, idan ka aikata aikin alkhairi kenan. Wa man ya'mal miskala dharratin sharran yara. Dan haka idan aka tunatar, tunatarwa na amfanan wanda ya zama mummuni. Mummuni shine tunatarwa yake masa amfani. A babi ta tazkira ake tunatar da mummunai, domin me yasa? A gudu tare a tsira tare. Inda babu tunatarwa, wallahi tallahi duniyan nan da ba za ka samu ayyukan alkhairi ana aiwatarwa ba. Mutane za su rude gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tunatar, domin tunatarwa na amfanan mummunai, mummunai ba fajirai ba. To yaya za mu yi mu samu wahada? Wahada shine musulmi ya yi amfani da koyarwa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bujiro da hujjoji na addinin musulunci daga kitabu wa sunna, ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sun ishe mu, kafana waɗannan abubuwan sun ishe mu, Kur'ani da hadisi. An gina addinin musulunci a bisa ga wannan sharuɗai ne. Akwai hujja a Kur'ani, akwai hujja a hadisi. In ka ga musulmi ɗan uwanka yana yin wani abin da kai baka amintu da shi ba, ka sa sifika ka zage shi? Ka nemi dalili, ka nemi dalili. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah, alquran ake nufi, war rasulihi, hadisan ake nufi. In kuntum, in kun kasance, tuminuna billahi, kuna imani da Allah. To idan kaga wani abin da musulmi dan uwanka yake yi baka amintu da shi ba, ka tambaye shi. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. In ku ba ku sani ba, ku tambaye waɗanda suka sani. Musulmi dan uwanka yana yin wani abu, abin da ya shafi addini, kai baka amintu da shi ba, ka sa sifika ka zage shi, shine kenan kai abin da kake so kenan. Kana tsammanin zaka hana shi a haka? Ba za ka hana shi ba. To yaya za ka yi? Ka je ka tambaye shi, wane na ga kuna yin abu kaza, ni ban amintu da wannan abun ba, zuciyata bata amintu ba, dan ba ni hujja mana. Sayyidina Ibrahim alaihi salam ai ya san Allah ne yake yin halitta, Allah ne yake yin halitta ai, amma ya tambaye Allah game da halittan da yake yi. Allah ya ce masa awalam tu'min? Ya ce bala walakin liyatma inna qalbi, ina son zuciyata ta samu nutsuwa ne. Allah ya ce masa fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ba wai bai amince ba ne, ya amince.
To don haka musulmi, idan har akwai abin da kana taraddudinsa, wani musulmi yana aikatawa kai bai yi maka ba, ya kamata ka je ka tambaye shi, ka ce masa, "Na ga kana yin zikirin Juma'a ranar Juma'a, akwai dalili kuwa a Kur'ani ko hadisi?" Ni a matsayina na mai zikirin Juma'a, sai in yi istinbat a cikin ayoyin Kur'ani da istidlal, sai in nemo hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za su yi muwafaka da wannan dala'il ɗin da kake nema, sai in baka iya abin da zan iya baka dalili. In ka gamsu, fala ba'as. In baka gamsu ba, inna dina yusr, dama addini mai sauƙi ne. Walan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Babu wanda zai tsananta wa addini ko kuma ya ɗauki addini da tsanani face sai addinin ya ci riba a kansa. To a nan kaga musulmai ƴan uwanka suna zikirin Juma'a. Me ma'anan zikirin Juma'a? Zikirin Juma'a ana yi, eh. Shin akwai suratul Juma'a cikin Alkur'ani? Eh. A akhir na suratul Juma'a me Allah ya faɗa? Fa iza qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Hadisin da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, "La an azkurallaha ta'ala ma'al qaumi ba'da salati al-asr ila an taghruba ash-shams ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha." Sai ka hada waɗannan abubuwan, ka ba wa mutum dalili, ka ce Allah ne ya ce idan kuka idar da sallar la'asar ko na Juma'a, fantashiru fil ardi, ku warwatsu a ban kasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga cikin falalan Allah, ku kwaɗaitu da arzikin da Allah zai baku. Mai aiki ya je yayi, mai noma ya je yayi, mai sallah ya je yayi, mai karantarwa ya je yayi, mai kasuwa ya je yayi. Amma kafin rana ta faɗi, wazkurullaha, umarni ne na Allah, ko ba umarni ba ne? Umarni ne mutlak Allah ya bawa musulmai, ya ce ku ambaci Allah. Kuma shi yasa zikirin Juma'a ba a irgawa da adadi. Kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun. Manzon Allah a hadisi ya ce, "La an azkura Allah ta'ala ma'al qaumi," in zauna tare da mutane in ringa ambaton Allah ba'da salatil asri, bayan sallar la'asar, kafin faduwar rana, ya fi duniya da abin da yake cikinta yadda nake son haka. Annabi ya yi zikiri, ya yi. Kana Rasulullahi yazkurullaha ala kulli ahyanihi. Ya kasance yana yin zikiri a kowane lokaci na rayuwarsa. Zikirin Juma'an me ake yi? La ilaha illallah, la ilaha illallah, babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Shin menene baka gane ba a ciki? La ilaha illallah ne baka gane ba? A da'iran da ake yi, da'iran ne baka gane ba? Halkan ka koma hadisin Mu'awiya bin Abu Sufyan, Imam Muslim ya kawo hadisin. Mu'awiya yake cewa, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu ala halkati zikr. Kaga maganar halka ya zo, wa nahnu ala halkati zikr. Manzon Allah ya fito sai ya tarar da mu mun yi da'ira ta zikiri. Fakala, ya ce, ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Kalu, sai muka ce masa, jalasna nazkurullaha. Kaga a cikin hadisin ka samu maganan halka, da'irar, ka samu maganan jama'a, ka samu maganan hujjan zikiri ake yi. Me kake nema? A kofan gidan Manzon Allah an yi wannan abu. Me laifin ɗan adam musulmi dan yayi shi ranar Juma'a? Kuma umarni ne na Allah cewa fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha ranar Juma'a. Hadisi sannan Abu Yala, Imam Muslim ya kawo shi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna yawmal juma'a, ranar Juma'an nan fa, lalle wannan ranan, yawmu idukum, ranar idin ku ne ku musulmai, wa zikiri, kuma ranar zikirin ku ne. Wani dalili kake nema bayan wannan? Kai da baka yi, wani dalili ya baka cewa kar ka yi? Ina nahayi daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanin mutlaki inda ka samu kar a yi wannan zikirin? To yanzu kai da ba za ka kawo dalilin kar a yi din daga hadisi ko Kur'ani ba, ka ɗauki hujjan kar a yi ka ɗaura masu yi.
Ana ganewa ko? To wannan challenge shi yake kawo tafrik. Challenge, kai challenge ɗin mutum ba tare da hujja ba, shi yake kawo rarrabuwan kai. Mai zikirin Juma'a in ya kawo maka waɗannan hujjojin, sannan Allah ne ya ce, "Fazkuruni, ku ambace ni, azkurkum, zan ambace ku, washkuruli, ku gode min, wala takfurun, kada ku butulce min." Allah ne ya ce, "Fi buyutin azinallah an turfa." Me gaban ayan? "Wa yuzkara fi asmuhu, yusabbihu lahu fiha bil gudu'i wal asal, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah." Mutumin da yake da dala'il akan zikirin ya kawo maka dalilai, sannan ya gaya maka cewa manzan ne da kansa mai addinin shi ya ce, "Inna afdalad du'a alhamdulillah wa afdalu zikri la ilaha illallah." Mafificin zikiri shine la ilaha illallah. Ni musulmi ne, na yadda ranar Juma'a Allah ya ce ai zikiri, na yadda da wannan ayar umarnin Allah ne, na yadda da manzon Allah ya ce bayan sallar la'asar kafin faduwar rana duk wanda zai ambaci Allah, ni annabin na fi son wannan ambatan Allah fiye da duniya da abin da yake cikin ta, inji manzon Allah. Sai to wannan shi yasa aka ce duk abin da baka sani ba ka tambaya. Ina fata ana ganewa. To menene musulmai ba za su haɗa kansu su zauna lafiya ba? Me zai hana? Me zai hana su zauna lafiya? Aikin Yahudu ne da Nasara. Wannan saƙon da ka zo ka faɗa, wani saƙon kake so ka isar a zukatan musulmai? Ƙiyayya ga waɗannan familin manzan Allah ko soyayya kake son ka isar? Ƙiyayya ce. Kawo bai kamata musulmi a matsayinsa na musulmi, musamman ma adda'i mai kira ya zuwa ga addini, ya fito da wannan kalaman ya ce wai yana son ya isar da wannan saƙon ma musulmai ba. Kaga ya cutar da musulman da suna zaune lafiya da in kai ka yadda. You understand? To a matsayinmu na musulmai, idan ko in muka faɗaɗa hankulanmu, ai addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Inna dina yusur, addini ne mai sauƙi. Misali, Allah fa rahamarsa fa wasi, mai yalwa ne rahamarsa. Yalwar rahamar Allah ba ku isa ku ga ƙarshensa ba, kuma ba ku isa ku riske shi a tunane ba. Rahamar Allah, yawansa da girmansa da faɗinsa. Karuwa fa ta shayar da kare, sai Allah ya ƙyale ta? Bar ma wannan duka. Ba sai mutum ya yi laifi ba ne Allah zai ƙona shi? Ambaci laifin Aminatu, ambaci laifinta. Duk mai faɗan hakan fa, a matsayinka na musulmi, tun da baka ji kunyan Annabi Muhammad ba, baka yi wa musulmai kara mummunai ba, baka ga girman addinin nan da falalansa ba, wanda ya zo da addinin kana challenge, shin ka manta ne akwai ɓangaren fikihu baka gama karantar da su ba? Akwai ɓangaren tafsir baka gama karantar da su ba? Akwai ɓangaren sira baka gama karantar da su ba? Akwai ɓangaren tarbiyya baka gama karantar da su ba? Akwai abin da ya shafi wato funun na addinin Musulunci suna da yawa, duk baka ɗauka ba, sai ka ɗauki wannan nuktan da ba ta da mahimmanci a wajen musulmi, ka so ka yaɗa wannan saƙon. Idan wasu musulmai suka buɗi baki suka ce ba ka son Annabi, wa ya jawa kansa? Eh, idan wasu musulmai suka zage ka, waye ya jawo zagin kansa? Kai ka jawo. Ina fata an gane kanka. To a nan ai Allah baya kona ɗan adam sai da zunubinsa. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wa iza aradna an nuhlika alqaryata amarna mutrafiha fafasaku fiha fa hakka alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Idan ku Allah zai azabtar da ɗan adam haka kawai, adalcinsa ɗin ai bai cika ba. Adalcin Allah ya wuce tunanin mutum. Almalikul adil, a'dalal adilin, sarki ma'adalci, Ma'adalci wanda yake wa adalai adalci. Tausayin Allah ya wuce tunani. Baka da labarin abu kissar wani mutum da ake ce masa Abu Zakir bin Mansur? Mutum ne ya kasance yana tsoron ya tsaya a gaban Allah, yana tsoron mutuwa. Da ya mutu, ɗansa ya yi mafarkinsa, sai ya ce masa, "Yaya Allah ya yi da kai?" Ya ce, "Da na tsaya a gabansa zai mun hisabi, na ce masa, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Sai Allah ya ce masa, na rayar da kai, yau ina son in maka hisabi akan rayuwar da kai. Na rayar da kai shekaru 70 a duniya. Famalakal yauma, me a yau ka zo min da shi?" Farkon aikinsa ya fara ambata mai girma, ya ce, "Hajjajtu, na yi aikin hajji, 30 hijjatan, na yi aikin hajji so 30." Sai ya ambaci kuma dirham dubu dubu da yake bayarwa a kowane shekara don ɗaukaka addinin Allah. Sai ya ambaci kuma dawakai da ya bayar guda 30,000. Mai kuɗi ne. Sai Allah ya ce masa, "Falam akbal minka shay'un, duk waɗannan abubuwan ban karɓa daga gare ka ba ko kaɗan." Sai ce, "Izan kad halaktu ya Rabbi, shikenan na halaka, manya-manyan ayyukan nan nawa da na ambata ba su tsirar da ni a ganka a cikin azabar ka ba, kan ni kan na halaka. Sai Allah ya ce masa, "A'a, za ka iya tuna wata rana ka fito da daddare, sai ka tarar da hanyar da musulmai suke wucewa wani bishiya ya faɗo kan hanya ya rufe hanyar, sai ka janye bishiyar kai la ya'sira bihal muslim. Ka tuna ranan?" Sai ce, "Ya Allah, na tuna." Allah ya ce, "Idan ni din ba irin mutane ba ne." Ya ce, "Fa inni kad rahimtuka bizalik, fa inni kad rahimtuka bizalik, na yi maka rahama dan wannan janye bishiyar da kai akan titi kada musulmai su yi tuntube." To wannan mutumin an masa rahama dan janye bishiya akan hanya. Aminatu radiyallahu anha ta haifi manzon Allah da naƙudanta, ba za a yi mata rahama ba? To musulmai idan suna bukatan wahada, sai an cire son zuciya, an wurgar da shi a gefe. Wala tattabil hawa fa yudillaka an sabilillah. Kada ka bi son zuciya, son zuciya yana batar da mutum kan hanya madaidaici. Ai addinin musuluncin nan da kake gani addini ne na Allah da ya ce, "Wa raditu lakumul islama dina," na yadda muku ku yi shi. To ai akwai shari'o'in da idan ka bi zaka zauna lafiya a cikin addinin musulunci ba tare da ka ɓata wa musulmai rai ba. Kaga waɗannan suna yin abu kamar yadda muka faɗa, baka gane ba kai tambaya. Amma har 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 a ciro wannan kadiyar, idan ba a gama ba a ciro wancan kadiyar. Musulmi ne zai buɗi bakinsa a wannan al'ummar da musulmai a ƙarshen zamani ran rahamar Allah ya sanya mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Wai mu ne a cikinmu ake samun malami da sunan da'awa, da sunan da'awa zai ce ai suwa ne kafirai ne. Musulmi yana sallah kuma ya zama kafiri? Ta yaya? Shi fa ya ce shi musulmi ne, kai ka ce masa kafiri, shi fa bai ce wa kansa shi kafiri ba. Ka kore shi a cikin addini? Addini shi yake koran mutum fa, ba mutum ba ne yake koran mutum. Addinin shi ne yake koranka idan har akwai dalilai na koranka ɗin. Amma mutum ya sa sifika ya ce su wane gaba ɗayansu kafirai ne, la haula wala quwwata illa billah. Yaya idan Allah ya tambaye ka ranar kiyama, wani amsa zaka bayar? Ranar ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi asalinsa shine man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi na ƙwarai shine musulmin da musulmai ‘yan uwansa masu sallah lokaci biyar suka kuɓuta daga sharrin bakinsa, suka kuɓuta daga sharrin hannunsa.
Bai zage su ba, bai yaƙe su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ba yabon kai ba, idan da za a ɗauki al'amuran musulunci kaf a koma ɓangaren sufaye, da duniya ta zauna lafiya, da an samu ulum, ilman da la tu'addu wa la tuksa, ba zai irgu ba fa'idodin da za a samu. Ka zagi musulmi kuma kana son ya yi maka biyayya? Ba zai yi ba. Ka zagi musulmi ɗan uwanka kuma ka ce kana neman haɗin kansa? Ba zai yi ba. To wallahi mu bi sunnar Manzon Allah, ba ta da'awa ba, haƙiƙa sunnar Annabi ta haƙiƙa, biyayya ga Annabi. In mun bi shi, wallahi za mu zauna lafiya. Wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun bi shi za ku shirya. Daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo mana da shi akwai zagi? So nawa, so nawa musulmai a yanzu a cikin wannan kasa tamu Najeriya za ka ga an gina masallaci, amma wani musulmi ba zai yi sallah a wannan masallacin ba, saboda wai ba nasu ba ne. Ya kamata wannan ƙauyancin duka ya kamata a ce an warware shi. Akwai musulmin da mai kallon wata alkibla daban banda Ka'aba? Akwai musulmin da yake da wani annabinsa daban bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Akwai musulmin da yake da sallah guda shida ba lokaci biyar ba? To yaya aka yi wasu sashinmu suke kafurta sashi? Kuma gashi manzon Allah yana faɗa, yake cewa a bakinsa mai albarka, bakin da bai ƙarya, duk abin da ya faɗa kamar Allah ne ya faɗa. Manzon Allah yake cewa, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, to ku tabbatar masa da kalmar la ilaha illallahunsa a gare shi, ya zama musulmi. Kamar makaranta ne, idan za ka zo ka shiga ka fara karatu, ko za ka sa ɗanka a makarantan, idan ka zo registration ɗin makarantan fes, idan an karɓi kuɗin, me za fara yi? Rubuta suna. Idan aka rubuta suna ɗanka ko kai da kaje, ai ka zama ɗan makaranta. Me ya rage yanzu nan gaba? Zuwa attendance class, kai karatu, ko ba haka ba, da bin umarnin malamai. To musulunci kamar haka ne. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya zama musulmi. Ya yi sallah daidai, bai yi sallah daidai ba, ya yi azumi daidai, bai yi azumi daidai ba, wannan hukunce-hukuncen baya kanka, baya kan wancan, yana tsakaninsa da Allahnsa ne. Amma yau an manta da hadisan manzon Allah, an manta da ayoyin Allah, ana kafirta musulmai masu sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, duk wanda ya ce wa wani musulmi ɗan uwansa kafiri, man qala li akhihi ya kafir, musulmi ɗan uwankan ka ce masa ya kai kafiri, ma'ana wannan kafiri ne. Kamar yadda na ji karatun wani malami kwanan nan yana faɗa, yana cewa dukkan wasu 'yan ɗarika kafirai ne. Wai kuma fa mai faɗan hakan wai kuma da'awar musulunci yake yi. To ina za mu samu haɗin kai don Allah? Yanzu da zai mutu misali shi mai faɗan hakan, 'yan ɗarika suka je jana'izansa za kore su? Idan 'yan ɗarika suka nema masa addu'a a gurin Allah, addu'ar Allah zai ce ba zan karɓa ba saboda 'yan ɗarika ne? Ai kar zuciya ya ibe ka, ko kuma mabiya su ibe ka, zabarin mabiyanka Ya sa ka faɗi kalman da ba za ka iya kuɓuta ba a gaban Allah. Domin in ka mutu fa shikenan fa, wa an laysa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al awfa. Za a saka maka da abin da kai ne, kalamanka. Ai a cikin zantuttuka akwai abin da ake karɓa, akwai abin da ba a karɓa. Ya za a yi tsa'ifa irin wannan tawagar da take da mutum sama da miliyan 50 ka ce gaba ɗayansu kafirai ne? Waye, a ina ka koyi wannan karatun? Wannan karatun naka anya zai kawo haɗin kai? Ba zai kawo haɗin kai ba. To Annabi ya ce, man qala li akhihi ya kafir, duk wanda ya ce wa ɗan uwansa musulmi ya kai kafiri, faqad ba'a bihi ahaduhuma. Dole a ɗaukaka wannan kalman akan ɗaya daga gare su. In ma kai da aka ce maka kafirin ka zama kafiri, in ma shi da ya faɗa ya zama kafiri. To me ribar musulunci a nan? Me ribar addinin musulunci a nan? Kai mai faɗan ba mamaki ka zama kafiri, ba mamaki ko kuma ka kafurta wanda ka faɗa masa ɗin. Kalman dai ba za ta faɗi a banza ba. A wata hadisi manzon Allah yake cewa, kuffu lisanakum, ku kame harsunanku, an ahli la ilaha illallah, game da waɗanda suka ce la ilaha illallah. In dai musulmi ne, la takfuruhum bi zambin, kada zunubinsu ya sa ku ce musu kafirai. Faman akfara ahla la ilaha illallah, duk wanda ya kafirta waɗanda suka ce la ilaha illallah, dole ne fa huwa ila kufri akrabu minhu, shi mai cewa ku kafirai ne shi yafi kusa da kafirci, in ji manzon Allah. Ba su sani ba ne mutane, ai karatu ne kaɗan, ai har za ka kafirta, wani matsayi kake da shi? Yaushe ka shigo musuluncin ka gane musuluncin tukun har kake fidda wasu a ciki? To don haka wahada shine mu haɗu akan igiyar Allah, mu musulmai ne. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mummuni da mummuni ‘yan uwan juna ne. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dhum ba'dan, kamar gini ne da ɗaya gefe ɗaya yake ƙarfafa gefe ɗaya, au sashi yake ƙarfafa sashi. Mu musulmai ne, mun yadda, kamar yadda muka san cewa mu ba aljanu ba ne, ‘yan adam ne, to haka muke da tahqiqin cewa mu musulmai ne. Dan ka ce mana ba musulmai ba, wannan gare ka ne. Mu a bakinmu kuma ba za mu kafurta musulmi ba. Shehu Tijjani radiyallahu an bai taba cewa wasu ta'ifa ya dunkula ya ce wayannan kafirai ne ba, baya daga cikin koyarwansa. Sufaye gaba ɗayansu sun tafi cewa a duk marifan da suke da ita fa ba su ga wata kalman da har musulmi zai yi wani abu su ce masa kafiri ba. Za a dai barka dai kana da zunubi, kana da zunubi. In Allah ya ga dama ya gafarta maka, domin shine alhayyu alkayyumu alazizu algaffaru allatifu, shi yake da himma, shi yake da buwaya wanda zai iya yi maka wannan, amma ba mutum ba. To wahada, ‘yan uwa, abu ne mai wahala kuma abu ne mai alkhairi. Duk wahalarsa kuma a yi ɗin yafi. Kada ka yadda ka zama ɗan ƙungiya. In ka zama ɗan ƙungiya ba za ka iya haɗa kai da musulmai ‘yan uwanka ba, saboda me yasa? Idan ƙungiyarka ta zo da abin da ta saba wa wahada, sai ka bi ta ƙungiyar dole ka, saboda kai mai biyayya ga ƙungiya ne. Ana gane? Min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mutane ne waɗanda suka kasance Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana irin yadda suke son junansu. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Sahabban annabi masu ƙin tsananin kafirci ne da kafirai, ba sa son kafirci da kafirai, amma me ruhama'u bainahum, a tsakaninsu suna son junansu, suna tausayin junansu. Shin ba za ka yi koyi da irin wannan zamantakewansu ba?
Ka so musulmi ɗan uwanka, ka ji tausayin musulmi ɗan uwanka, ka ji kan musulmi ɗan uwanka, ka nema wa musulmai ɗan uwanka alkhairi, ka yi husnul zanni ga musulmi ɗan uwanka. In kai ba alheri ne a gare ka ba. Tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injil كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Ba tare da mun tsawaita ba, za mu iya tsayawa. In akwai ko tambaya sai a sa. Za mu iya tsayawa a nan. Sauran minti 10? Minti 5? Eh, ai to ai yayi, ai shi ai kalmomi ko da guda biyu uku aka faɗa akan wahada ya isa. Shi haɗin kai, Allah subhanahu wata'ala ya san zukatanmu me muke nufi, ko ba haka ba? Kuma alheri ne ga musulmai haɗin kai. Mun faɗa a cikin wannan tafiyar, kada wata runduna ta ringa kafirta wata runduna. Musulunci addinin Allah ne, ba na gidan wani ba ne, balle fidda wasu a ciki. Sannan idan musulmai suka haɗa kai, za su iya tunkaran dukkan maƙiyansu da matsalolinsu, su warware matsalolinsu. Amma in ba su samu haɗin kai ba, kullum musulmai a kinjala suke. Shugabanci na gari yana zuwa ne da haɗin kai. Musulmai muna da daman mu kafa shugabanci na gari a wannan kasa tamu, wanda zai iya tafetar da addini daidai da adalci a tsakanin dukkan kowane ɓangare, hatta wanda ba musulmai ba. Musulmai ya tanada musu hanyoyin da za a yi musu adalci. Amma musulman in ba su haɗa kai ba fa, a ina za su samu cimma burinsu? A ina za su cimma burinsu? Yau musulmai ka duba rashin haɗin kanmu ya sa ba, idan aka yi ma mutuwa, lakafanin da za ka sa ka kai mamacinka ka binne, siya za ka yi. Wallahi rashin haɗin kan musulmai ne. Ai an girmi wannan. Ai motan da za a ɗauki gawa, wai sai an je an biya kuɗi naira 10,000, 20,000 tukunna za a ɗauki gawa a kai. Musulmai mun fi ƙarfin haka. Ai masallatanmu ka duba, wai fetur muke nema mu siya janareto, babu a wasu masallatai. Wani masallacin ma yoyo yake yi. Makarantu islamiyya idan ka je ka gani na musulmai, wallahi a kasa wasu suke karatu, wasu akan buhu suke zama su yi karatu. Ai mun girma haka, darajarmu ya wuce haka, sakafarmu ya wuce haka. Amma rashin ci gabanmu ɗin da muka samu ɗin, rashin haɗin kanmu ne. Yau musulmai ba su da farashi na musulunci wanda kasuwancinsu ya kamata. Gashi nan ana karanta kasuwanci a cikin littattafai na furu'a, amma ba mu da farashin da za mu yi wa kanmu adalci, mu sayar da kaya a maimakon yaya za mu yi mu tausasa wa junanmu. Ba mu da wannan jagora wanda zai kawo irin wannan ci gaban. Saboda me yasa? Ba mu da haɗin kai. Yau musulmai ba su isa su yi huɗuba ɗaya a garinsu duk su tunkari matsalarsu ba. Saboda me yasa? Ba su da haɗin kai. Yau musulmai sun kasance a ta lokacin sallarsu, sallar ma a ciki akwai abin da suka kawo wanda ba wasu ba ne suka kawo, wanda ba a cikin hadisai suka gani ba, wasu ne kawai suka kirkire ta suka sa, kuma dole in baka yi hakan ba, kai baka bi ƙungiya ba. Ina musulmai za su samu haɗin kai? Kana yi mun kallon gashi ga masallaci na ga naka, duk mun yi sallah mun fito, amma baka yadda da musulunci na ba. Fatiyan ka karanta shi na karanta, sujadan kai shi ne, la ilaha illallah ka faɗa, alwala kai duk na yi, amma wai ni da kai, ni ma ban yadda da musuluncinka ba, kai ma baka yadda ba. Ta yaya waɗannan mutane guda biyun za su kawo ci gaba? Ai in an samu haɗin kai, musulmai wallahi duk wulaƙanci mun fi ƙarfinsa. Ba mu da gidan zakka wanda za mu samu zakka, masu kuɗin nan dole su sai sun kawo inda akwai haɗin kai. A kawo baitulmal na musulunci a sa, a taimaki gajiyayyu. Ka duba baran da musulmai suke yi.
'Yan kudu don me yasa ba sa yi? Mu ne muka zamanto wulakantattu, ba mu da jagorori. Shi yasa duk wani hanyar da ka bi, musulmi ne yake roko, musulmi ne kaskantacce, musulmi ne mahaukaci yana yawo, musulmi ne in ka gani makawo yana yawo, gurgu yana yawo yana bara, musulmi ne zai zo ya zauna a ƙofan gidan mai kuɗi yana roƙo. Duk rashin tsarin haɗin kai da ba mu da shi ne. Da muna da haɗin kai, duk waɗannan matsalolin tuntuni an yi solving nasa. Allah ya datar da mu, Allah ya ɗaukaka addininsa, Allah ya karya munafukai da munafurcinsu, kafirai da kafurcinsu. Allah ya zaunar da Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba mu wahada alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah, Allah ya ɗauke mana wahaloli na rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wanda suka shirya wannan majalisi, Allah ya kara ƙarfafa su. Na'am, kafila kan ai muna cikin ta, ai mu ne kafilan ai yanzu. Jagorori wanda suka shirya wannan, da membobinku da malamanku da ɗaliban duka, Allah ya ƙara muku himma da hazaƙa. Allah ya kai gaban ma'aiki. Allah subhanahu wata'ala, wannan himman da aka ɗauko, kudirin da aka ɗauko, da kuma wannan hadafin, Allah ya sa hadafin ya zamanto ya haifar da ɗa mai ido. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, marasa lafiya mai ba su lafiya, wanda suke da lafiya Allah ya sake ni'imta mu. Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonsa ya shiryi yaranmu wanda suke tasowa, ya sa musu soyayyar Annabi Muhammad da bin addini daidai da tarbiya. Fa jazakumullahu khaira jaza, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.